Wanda bai cika wannan ba, to ka raba aboki da shi a yau. Na farko shine addini. Na farko shine addini. Wannan ko shine mafi muhimmanci a cikin abota. Duk mutumin da bai da addini ba abokinka ba ne. Kuma ko da shi yana da addinin irin naka, amma shi bai damu da addinin ba, kai kuma ka damu da shi, to ba abokinka ba ne. In dukan ku ƴan lallaɓawa ne, ku je ku yi ta lallaɓawa. Amma in dai kai da gaske kake so ka yi addini, to kuma kana da wani shi kuma ba haka ya damu da addini ba, to tabbas ɗaya zai ja ɗaya. To in ko kana so ka ja shi shine ko a yi a yau ko ka je in kana so in ja ka ka biyo ni, amma ba za ka ce mu ci gaba da lallaɓawa har in ja ka, a'a, ta yiwu shi zai ja ka, saboda kai kaɗai kake jansa, shi kuma shi da shaiɗan ne suka haɗu. Kaga ko force ɗin shaiɗan ya fi ƙarfin naka. Addinin mutum shine abu na farko. Shi yasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku ba mutum aure ku dubi addininsa. Shi yasa zaka ji ya ce wa mace in za ki yi aure ki dubi addinin mutum. Shi yasa zaka ji ya ce in za ka yi aure ka dubi addinin matar. Fadfar bi zati din. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. To haka kuma kai ma idan baka da addini to ba za ka so mutum saboda Allah ba, shi ma ba zai so ka saboda Allah ba. Shi ko addini shine abu na farko, ya zama saboda Allah ake abotar. Wannan ne zaka ji hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, ya ce mutum bakwai Allah zai sa su a inuwar al'arshi, a inuwar ranar kiyama, inuwar da ita kaɗai ce inuwa a ranar. Akwai mutum biyu, rajulani tahabba fillah ijtama'a ala zalika wa tafarraqa alai. Mutanen da suka yi abota saboda Allah. In a cike ce saboda Allah, bi ma'ana akan me? Saboda addini kenan. Yace dama akai suka haɗu kuma akai suka rabu. Al-Imam Nawawi ya ce ma'anar wannan shine idan wani dalili ya sa na addini za a yi na gaskiya za su haɗu. Amma ɗaya yana so ya kawo ha'inci a addini ko ragwanta a addini ko rashin yin addini, to ɗayan zai rabu da shi sai su rabu. Dama saboda addinin suka haɗu kuma akan addini za su iya rabuwa. Dama ba kuɗi ba ne ya haɗa su, in ɗaya ya rasa kuɗi za su ci gaba. Dama ba mace bace ta haɗa su, in ɗaya ya rasa, in dalili ya haɗa su rigima akan mace za su iya haƙura, za su ci gaba da abotar. Amma duk wanda kaga akan mace za a rabu, akan kuɗi za a rabu, dama ba abokai ba ne irin na addini. Amma idan saboda Allah ake, akan ijtama'a alaihi, akan Allah za a iya haɗuwa, akan Allah za a iya rabuwa. In ba Allah ba to ko ne za a iya haƙura da juna. A baya mun faɗi Asabar ko? To duk wanda ba zai iya haƙuri da kai akan kuɗi ba, ba zai iya haƙuri da kai akan dalilin son wata mace ba, ba zai iya haƙuri da kai akan wani interest ba ko na siyasa ko mulki ko na abu na duniya, to wannan bai cancanta aboki ba. Zai iya haƙuri saboda bayan da za an samu conflict of interest dole ɗaya ne zai ɗauka. To ɗayan ya iya haƙura da cewa in ka samu kamar ni na samu ne, shikenan sai a zauna lafiya. Abota ta gaskiya kenan. Sai ce idan kuma dalili na addini ya zo raba su, to tafarraqa alaihi, akai yanzu za a rabu. Ba za su taɓa yadda a yi compromise ɗin maganar addini ba, saboda dama akai aka haɗu. Shi sai tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Duk wanda yake da abubuwa guda uku, wannan ya ɗanɗana imani, ya ji zaƙinsa, ya kama shi. Ya ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zama ya fi son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda yake son kowa, ciki har da abokansa kenan, ciki har da matarsa, ciki har da iyayensa. Nan Allah da manzon Allah su ne number one. To abu na biyu shine an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya zama duk mutumin da yake so su yi abota saboda Allah ne yake son sa. Idan ka sa saboda Allah kake son wani, to Allah zai sa albarka a ciki ta yanda dama Allah ɗin shine sanadiyar haɗuwarku, kuma akan Allah zaka iya rabuwa da shi. To Allah zai sa muku albarka da in Allah da ba ma za ku rabun ba.
Saboda inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, duk wanda ya abu mai kyau saboda Allah, to Allah ba zai tozarta shi ba. Yanzu babbar abotar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar a cikin tarihi, ka ji labarin ai abokinsa ne tun lokacin jahiliya. Kana jin tarihin Abubakar da Annabi ne da lokacin da suke jahiliya? Ba ka ji, sai da aka fara musulunci nan ne abotar ta fara yi ta gaske. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna amanna nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Ban taba samun mutumin da na ci moriyar abota da shi kamar Abubakar ba. A yaushe aka yi abotar? Ai bayan addini ne. Ai ba wai na nufi tun na da ba, na bayan addini shine asalin na gaske. Kafin a yi addini ai ba shi kaɗai ne abokinsa ba. Bayan addini ya yi abokai, amma wanda ya fi kowa shine wannan, saboda addinin, saboda Allah Abubakar ya riƙe shi, kuma shi ma saboda Allah ya riƙe Abubakar. Allah ya ƙara yarda ga Abubakar, ya ƙara salati da salama ga Muhammadu Rasulullah. Saboda haka ya zama akan addini ne kake son mutum. Haɗarinsa shine idan ka yi abota da mutum kuma ka so shi irin wannan ƙaunar babu addini a ciki kuma ba saboda Allah ba, to iya wannan abotar idan a siyasa ne zuwa iya morar siyasa da za a yi ne, idan akan kuɗi ne zuwa iya lokacin da ake da take tafiya.
Duk wanda kake tare da shi amininka ne ko aboki, ba zai taba iya faɗan alherinka cikin jama'a ba, to babban alama na cewa idan ya ɓuya kuma yana cutar da kai. Duk mutumin da zai zo gaban jama'a ya zauna ya kira alkhairin ka ya ce arama Abdullahi Abba Zariya mutumin kirki ne, bawan Allah ne, salihi ne, to wannan zai hana shi ya koma gefe faɗi sharrinsa. Amma duk wanda kake tare da shi ko wa'azi kake kai zaka faɗi alkhairansa, shi ba zai taɓa kiran alkhairinka ba a rayuwa, to babu kokonto idan ya samu daman cutar da kai zai cutar.
In dai ana tare zaman amana, duk lokacin da kaga abin nasiha tattare da ɗan uwanka, ka daure ka je ka mai nasiha. In ya ɗauki nasihar, wallahi ko bayan mutuwanka zai ma addu'a. In kuma bai ɗauka ba zai ce an taɓa gaya min. Kai kuma duk wadda kaga zai iya zuwa ya maka nasiha, kai haƙurin zama da shi. Ko da yana maka nasihan yadda baka jin daɗi, in ka samu wadda zai iya tsayawa ya gaya maka gaskiya, kai haƙuri da shi. Kar ka toshe wannan.
To wannan shine sadaka da ake buƙata. Domin an ce as-sadiq ana nufin man yasdaquka fil ukhuwa, wanda ke gaskata ka, wanda ke maka abota ta gaskiya da gaskiya, wadda babu yaudara a cikinsa, wadda ya fi son ci gabanka akan ci gaban kansa. Ba abokin da zai ce maka so so ne amma son kai yafi ba, ya yi amfani da hadisin ba ma guje haka kawai ya fifita kansa akan ka ba. Abokin da yake ji gara shi ya mutu kai ka rayu, gara kai ka samu shi ya rasa, wannan shi ake ce masa sadiqun, shi ake ce masa sadiq. To irin wannan aboki wanda Bahaushe ke cewa amini, ko Bahaushe ya fi amfani da kalmar amini akan irin wannan abokin. Ai wani ai abotanmu ya kai amintaka ma, ni ai wannan amini na ne, wanda dukkanin cikin ka zaka iya gaya masa. Sannan duk wani sirri da kake buƙata a tsare, in ya ji zai tsare maka shi.
Abota da mai mutunci. Shi mai mutunci in kuka ɓata, ba kuma zai je don kun ɓata ya je yana ta ɓata ka ba, kuma ba zai maka abu ya maka gori ba. Shine mai mutunci, ya san mutunci.